An zaɓo mata daga karkara wanda aka raba musu tumaki guda 2,386. Kowace mace ta samu akuya guda biyu, ta samu taure guda ɗaya. An ba ta abinci na wata 3 da magani wanda za ta ba wannan dabbobi. A dai cikin wannan tsarin akwai matasa wanda za a ɗauko su har mutum 919, wanda su kuma za a ba su raguna ne da tinkiya, wanda su ma za a ɗora su akan wannan tsarin da kiwo.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
Mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamnan Kanawa, Abban Kanawa, a shekarar 2024 mai karewa wadda ta wuce, ya tsaya ya duba halin da arewacin Najeriya yake ciki, musamman na rashin tsaro da halin ni'yasu da wasu jihohi suka tsinci kansu, wanda kusan zaka iya cewa a arewa maso yamma jihohin da Allah ya tseratar daga wannan ibtila'i ba su da yawa. Sai ya kasance muna da fuskantar matsala ta ɓangaren harkar noma da ɓangaren harkar kiwo. A wannan shekara da ta gabata, Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ware kuɗi har naira biliyan 5 da miliyan 700 aka sayi taki. A kowace ƙaramar hukuma ta Kano sai da aka bata taki 1,200, sai da muka yi target manoma mutum 52,800. Wannan abin da aka yi ya haifar da ɗa mai ido a harkar noma a Kano. Zuwa yanzu in ka auna yadda abinci yake sauka bayan zuwan abincin manoma kasuwa, zaka ga harka ce ta san barka. Wannan tunanin da mai girma gwamna ya yi sai ta sa ya zauna da masana da manazarta da mashawarta, musamman ƙwararru akan harkar noma da kiwo, akan cewa to me kuma za mu yi a ɓangaren kiwo. An samu donors partners, ƙungiyoyi da suke ba da agaji daga ƙasashe daban-daban, wanda su ma sun shigo saboda kallon irin abubuwan da mai girma gwamna yi, wanda suke da sha'awa da tsare-tsare akan harkar noma da kiwo, kamar yadda muka same su a harkar education, muka same su a harkar ruwan sha, domin al'ummar Kano a yanzu dukkanin wata ƙungiya ta waje ta yadda Kano ta yi gwamna, ta yi jagora, saɓanin shekarun baya. Ana so a kawo tallafi Kano ana tsoron rashawa, ana so a kawo tallafi Kano ana tsoron kada a ebi wannan kuɗin tallafin a ringa zuba sa a jihun babbar riga. Mai girma gwamna, akwai wani project na Kano Agro Project da aka fito da shi wanda za a tallafi harkar kiwo tun daga tushe. A tashin farko abinda mutane suka iya gani, an zaɓo mata daga karkara wanda aka raba musu tumaki guda 2,386. Kowace mace ta samu akuya guda biyu, ta samu taure guda ɗaya. An ba ta abinci na wata 3 da magani wanda za ta ba wannan dabbobi. A dai cikin wannan tsarin akwai matasa wanda za a ɗauko su har mutum 919, wanda su kuma za a ba su raguna ne da tinkiya, wanda su ma za a ɗora su akan wannan tsarin da kiwo, wanda za a raba musu a guda 1,822. Sannan akwai maganar shanu wanda za a raba mutum 600. Matasan da aka zaɓa mutum 671 ne, su ne wanda za a raba musu shanu guda 1,342. In ka tattara wannan tsarin gabaki ɗaya, shine kuɗin da zai ci jimillar naira biliyan 2 da miliyan 300. Wannan tsarin, fatan da muke da shi shine, kowa ya san a tarihin Najeriya, arewacin Najeriya musamman Kano, su ne suke ba da abinci da kuma nama ga wannan ƙasa tamu. A hankali lamarin tsaro yana shiga, lamarin rigima tsakanin makiyaya da manoma yana shiga, sai da ta kasance yau lalacewar matakai, kifi ana shigo mana shi da ƙasar waje, naman kaza ana shigo mana shi da ƙasar waje, naman akuya ana shigo mana shi da ƙasar waje. Idan wannan tsarin ya tabbata, domin akuyoyin nan ba normal akuya bace, akuyoyi ne da ake ce musu masu kwanika. Da haka idan ka kalli tsarin su, aka tafi akan wannan maganin da shawarwarin da likitoci suka bayar, kowace akuya ana sa ran idan haihuwa ɗaɗɗaya za ta yi a shekara za ta haifi huɗu, idan kuma za ta yi bibbiyu a shekara za ta haifi takwas, idan kuwa mai uku uku ce za ta haifi guda 12. Haka nan shanun nan ka kalle su, ka kalli zubin su da tsarin da aka musu, hatta tumakin idan ka kalle su, mu da muke mun zauna a karkara mun san wani irin rago ne. Idan kana ji ana cewa rago Alhaji akawali mai tozali, su ne irin waɗannan ragunan da mai girma gwamna ya zaɓo. Abin da nake so in ji hankalin yan adawa shine suna kallon adadin wannan kuɗin, suna lissafin su kawai, suna kowace tinki akuya ta tashi akan naira kaza, ba tare da sun sa adadin wa'ancan shanun ba, ba tare da sun sa adadin wa'ancan ragunan da tumakin da za mu raba ba. Duk sanda wani alkhairi ya zo, karɓar su ake, rungumar su ake, fatan alkhairi ake masa. Kafin Kano, ai wasu jihohin sun yi. Ibrahim Saminu Turaki, tsohon gwamnan Jigawa, ya zo da irin wannan tsarin, aka yi ca a kan shi. Gwamna Badaru Abubakar ya zo ya ɗora akan wannan tsare-tsaren na noma. Yau ba gobe ba, ina gaya maka, jihar Jigawa idan ka ɗauki ta, ka ɗauki Kebbi, suna cikin jihohin da suke fitar da shinkafa sama da kowane jihohi a arewacin Najeriya.
Amma sanata, ana ganin mutanen ku a shekarun baya ku ne kuka yi ja akan wani ɗan siyasa a nan makwabciyar mu jihar Kaduna da ya yi irin wannan abin. Kuka ringa masa ma, kuka sa masa wani suna ma mai jajayen akuyoyi.
Za ka iya gane cewa akwai bambanci tsakanin wannan tsarin da wancan tsarin. Idan misali yanzu ka zo, tsari ne da kake so yanzu ka tallafi harkar noma daga tushe, harkar kiwo daga tushe. Zamfara rigima ake, Katsina rigima ake, Sokoto rigima ake, Kano ita ce uwa marbiya da mama. Muna da kasuwar duniya da take fitar da hatsi take kai shi waje. Ga abin da na gaya maka mun ware akan harkar noma, wanda kuma kowa ya sani, in dai kana shiga kasuwa kana awo ka sani. Idan ka zo kai yanzu wannan tallafin a harkar kiwo tun daga ƙasa, mata da suke karkara sai zamto suna kula da wannan tsarin, ga abinci za a ba su na wata 3. Ina so in gaya maka, wannan abin zai bunƙasa harkar kiwo sama da yadda kake
Da ba ku san zai ba lokacin da wancan yayi kuke tuhumarsa me yasa yayi, ku kuka kuma.
Watakila ka iya cewa wasu daga cikin mu sun yi adawa da wani misali ko kuma sun kalli tsarin nashi a lokacin da yake, amma wannan tsari ne wanda gwamnati ta zo take yin shi tare da haɗin gwiwar ƙungiyoyi masu zaman kansu, tare da shawarwarin masana. Ba za ka iya haɗa shi da wani tsari da ɗan siyasa ya zo yake so ya wani abu domin ya samu ƙuri'ar jama'a
Wasu ma gani suke ai yayi abin kamar yayi girma a ce mai girma gwamna da kansa ne zai zo yana raban, ina ciyamomi.
Ai abin da zaka sha mamaki shine idan mai girma gwamnan nan zai shiga loko, zai shiga saƙo, zai shiga karkara, zai shiga gidan kara, yana neman ƙuri'a daga mai kalwa, daga mai daddawa, daga mai kuli-kuli. Yanzu bayan ya shiga ofis, sai ya je ya zauna ya ce na fi ƙarfin kuma in ƙara zama da tattauna da wacce na je neman ƙuri'ar ta. Ai Hausa suna cewa don tuwon gobe ake wanke tukunya. Da yawa mutane ba su fahimci Gwamna Abba ba. Gwamna ne mai sauƙin kai, gwamna ne mai taushin hali, gwamna ne mai yafiya, mai juriya, mai tausayi. Da haka irin wannan girman kan da tinƙaho ba magana gwamna ba ne. Naga wanda yake magana cewa ma ai kamata a ce yanzu ana ba da jari ne na gyaran ya sunanta kwamfuta, ko ana kula da harkar gyaran waya. Na ce me yake ce na baka na zuba? Wannan tsare-tsaren mun yi nisa, har mutane gwamnan Kano ya iba aka kai wasu Lagos, aka ɗauki wasu aka kai su Kaduna, wasu magana gyaran fijo, wasu gyaran kwamfuta, wasu gyaran kaza, wasu tsare-tsare da an yi nisa. Ka gane cewa idan gwamna ya zo yana yin wasu ayyuka, aka zo ana ta cewa ai ayyukan nan, empowerment ɗin da yake yi abin ne yake, abin ne yake, abin ne yake. Yau kuma ya tafi karkara, ana cewa mai isa gwamna ya je karkara yake kula da yan karkara. Dukkanin kar ka manta da asalinka, kar ka manta da ƙauye, kar ka manta da karkara. Ƙuri'ar mai zaɓe, wanda ya zaɓe, da ta ɗan birni da ta ɗan ƙauye, da mai gyaran kwamfuta da mai kiwon akuya, ba ta da bambanci a sanda muke nema. Da haka a sanda Injiniya Abba Kabiru Yusuf yanzu ma ya zo yake aikin alkhairi, ba zai bambanta tsakanin wanda yake buƙatar tallafi na taki da wanda yake buƙata na akuya ko rago ko shanu da zai noma ba.
Sai muka ji wata rigima ta ɓullo a ta jam'iyyar ku, wasu sun yi sabon shugabanci na jam'iyyar NPP mai kayan marmari.
To ai wannan gaskiya na yi murna da ganin Mas'udu a matsayin shugaba, domin duk wanda ya san Sanata Mas'udu Ilimin Doguwa zai gane cewa idan ka sa shi gaba ka ce zai wani jagoranci, to yan adawa murna suke, domin duk mutumin da Mas'udu zai rigima da shi, zai ringa rigima ne yana tsalle kamar yadda yara suke murna ana gobe sallah za a yanka musu ragon sallah. Domin shi Sanata Mas'udu Ilimin Doguwa shine wanda ya jagoranci PDP a shekarar 2020 da shekarar 2003 zuwa 2007. A wani lokacin da ya jagoranci PDP, a tarihin PDP ba taɓa lokacin da aka samu rigima Da saɓani da rashin haɗin kai da rashin aiki tare irin wannan lokacin ba. Gwamnan lokacin, Malam Ibrahim Shekarau, mutanen Buhari ba sa tare da shi, mutanen da suka kawo shi a siyasa ba sa tare da shi, 'yan siyasa Kano ba sa tare da shi, amma saboda rauni na shugabancin Mas'ud Alhaji Jibrin Doguwa, sai da Malam Ibrahim Shekarau ya ragargaje PDP a wannan lokacin. Mas'udin nan tun da ƙuruciyarsa ba abin da yake so a duniya irin kujerar sanata, amma Kabiru Gaya ya haramta masa ita. Kabiru Gaya fa a siyasa, ka ɗauke shi ka ga nauyinsa. Tarihin Kabiru Gaya a siyasa shine faɗar insha Allahu da aikin babbar riga wanda ya wuce wanda ya zo har gwiwa. To irin wannan wanda bai iya gabatarwa da al'ummarsa wasu abubuwa na a zo ka gani ba, amma ya gagari Mas'udu, gashi har girma ya kama Mas'udu. To duk sanda ka ɗauki Mas'udu ya Jibrin Doguwa ka sa shi gaba, ni ina ganin ba wani abu ne ma na ɗaga hankali, wani abu ne na murna. Zaka gane ma cewa ashe har an yi rigimar an gama. Don magana gaskiya, mu 'yan siyasa muna kallon kawai kamar lokacin layya kake jira da zaka yi layya da ragonka. Ba wata barazana da za ta taɓa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ba wata barazana da za ta taɓa Injiniya Abba Kabiru Yusuf. In dai Kano ce da Najeriya, to magana ce ta cewa lokaci ne na Abba, lokaci ne na Abba ake ƙauno, Abba ake ƙauna. Wannan ayyukan alkhairin da Abba yayi, ina so in gaya maka, duk mutumin da yake so ya takara ko yake sha'awar kujerar Abba, an haɗa shi da aiki.
To ga kuma ta Kwankwasiya Media Forum, ita mun ji an ce har an dakatar da wasu daga cikin jagorori. A matsayinka na ɗaya daga ciki ko kila masu faɗa aji.
Eh to, ani abin da nake cewa shine duk wani abu da kake tunani kake so kai suka ko kake da ƙorafi a kansa, muna da shi a adawa. Rigimar cikin gida da fitina a cikin gida ba aikin mu ba ne. Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ɗauko mu ya ba mu aiki ne domin mu taya shi sauƙi nauyin da yake kan shi. Ya ɗauko mu ne ya ba mu dama domin mu fuskanci irin wayannan alkhairin da yake zuwa da su mu bayyana wa duniya.
Idan muka baka ji baka ganin anya ba rashin adalcin aka bai aka yi wannan korar su alhajijin aka kore su?
To da Allah ka tsaya ka duba ka gani, tunda aka kafa Media Forum ɗin nan a Kano, ni ma na yi sakataranta, kuma yanzu ni ne sakataren Elders Forum na Media Forum na jihar Kano. Ba a taɓa yin wani lokaci da 'yan media suka samu kulawa, suka samu tallafi irin wannan lokacin ba. Ko ma me aka yi, sun samu tallafi, wanda na halarci zaman farko na je na gani, na halarci zama na biyu na ga wanda aka ba a cikin su. Amma idan alkhairi yau ya wuce ka, kada ka damu, kada ka yi baƙin ciki, gobe zai dawo ya same ka. Amma idan ka ce idan alkhairi ya wuce ka, ya zama abin fitina, ya zama abin rigima, ya zama abin cewa ta yawa ne me wane ya samu. Shi arziki Allah ne yake raba shi, kuma yana ba da shi ga wanda ya so a san da ya so. Kai bawa baka da iko akan cewa me yasa wane ya ɗaukaka, me yasa ake yi da wane. Harkar nan layi shi. Yau idan wane shine akan layi, shine akan matsayi, wataƙila gobe kai ne. Mu rungumi kaddara, mu cire hassada, mu so junanmu, mu girmama martabanmu da matsayinmu, mu sauke nauyin da aka ɗora mana na wayar da kan al'ummar Kano akan irin wannan matsaloli da suke tasowa. Ko ba komai.
Lokacin mu ya zo ya ƙare, menene saƙonka cikin?
Ko ba komai, zuwan Kwamar Ibrahim Waiya matsayin kwamishinan yaɗa labarai ya jiƙa wa 'yan adawa igiya. Kusan ruhin wannan ma'aikatar kaso 85 cikin 100 Waiya ya dawo da shi. Da haka sun rasa ma ta ina za su yi adawa da mu. Ah, yanzu Sunusi Bature Dawakin Tofa, turancinsa ko gura-gura kake yi kana iya fahimtar saƙonsa da ya isar maka cikin turanci. Yayi maganan nan ta magana awaki da tumaki da shanu wanda mai girma gwamna zai raba ƙarƙashin wannan shiri na Kano Agro Project. Amma wasu sun ɗauki wannan abin sun juya shi, suna buga wannan lissafin kuɗin a matsayin akuya, suna akuya ta tashi kaza, ta tashi kaza. To yau lalacewar ta kai baka iya ma fahimtar turancin Sunusi Bature da Shi ne saƙon da na gaya maka.
Sanata, me saƙonka na ƙarshe?
Injiniya Abba yana da ƙwararrun ma'aikata irin su Sunusi Bature Dawakin Tofa, yana da ƙwararren kwamishinan yaɗa labarai kuma da Ibrahim Waiya, sannan yana da zaratan mutanen da ya zaɓo SSA da ya ɗora mu wajen mu 13 da muke wannan aikin. Duk mutumin da yake da wani hazo ko yake ganin bai fahimta ba ko bai gane ba, ya saurare mu, da izinin Allah za mu yaye masa damuwarsa kamar yadda ake yaye labule.